إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Mursalat. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 6. Rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da nau'ukan iska da suke kaɗawa da kuma mala'iku wadda suke saukar da wahayi wa annabawa da manzannin Allah. Wadda wannan wahayi da ake saukarwa uzuran au nuzuran, ana saukar da shi ne domin yanke hanzari wa mutane. Wato bisa adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, babu wadda Allah zai kama shi ya mishi azaba har sai an aiko da manzo ya mishi bayani, har sai saƙon ya cin mishi. Kamar yadda muka sha karantawa a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani, duk wadda za a shigar da shi azaba har sai an tambaye shi wannan abin da ya zama sanadiyar shigansa wutan an mishi wa'azi a kai ko ba a mishi ba, sai ya ce wa Allah an mishi. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba mu zan masu azabtarwa ba. Allah ya ce har sai mun aika da manzo ya yi bayani daki-daki. Wannan Allah kaɗai ke da wannan adalci. Yanzu kundin mulkin dokokin ƙasar nan za ka samu ɗan ƙasan bai san dokoki 5 a cikin kundin ba. Inda za a ce ya faɗi wata doka da ya kiyaye wadda tana cikin kundin mulkin ƙasa ko tana cikin kundin dokokin jiha bai sani ba, amma ba zai hana in ya taka dokan a mai hukunci. To Allah baya haka shi, sai an ma bayani, kuma kafin ama hukuncin sai an tambaye ka, ka tabbatar da shi kafin azaba ta biyo bayansa. Kullama ulqiya fiha fawjun.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka ɗebi wata jama'a aka watsa a cikin wuta, idan suka yi kururuwa suka nemi ɗauki, Allah sai sa a tambaye su. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin gidan wutan sai su tambaye su, alam ya atikum nadhir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba?
Dama waɗannan ababa da ake muku azaba a kansu ba a gargaɗe ku cewa in ba ku bari ba za a muku azaba? Ƙalubala qad ja'ana nadhirun, sai su ce tabbas mai gargaɗi ya zo mana. Fakazzabana, muka ƙaryata. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, muka ce ƙarya ne, Allah bai saukar da komai na wahayi ba. Mun ƙaryata ne, mun ƙaryata. To wannan haka Ubangiji ya sanya ma kansa cewa ba za a azabtar da wani ba har sai an yanke mishi hanzari. Ashe duk lokacin da muke karatu, duk lokacin da muke sauraron karatu, mu sani cewa wannan karatun idan ba mu yi aiki da shi ba to zai zama hujja ne akan mu ranar alkiyama. Allah ya tsare mu daga haka. Au nuzuran, ko kuma gargaɗi, ya zama jan kunne da gargaɗi, wadda ya gargadu to ya tsira. A ce maka wala taqrabu zina, kar ka kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina ƙazanta ce mai muni, mummunar hanya ce. Idan ka ji ka gargadu to ka tsallake, idan baka gargadu ba to za a tambaye ka, an gaya maka dama ga halin zina. Idan shirka ne, Allah ya yi gargaɗi. Kowane nau'i na kafirci Allah ya yi gargaɗi. Bidiyoyi da miyagun ayyuka Allah ya yi gargaɗi. An gargaɗi al'umma ga dukkan abin da zai zama sanadiyar halakarta. An kuma nuna ma al'umma dukkan abin da zai zama mata alkhairi a duniyarta da lahirarta. Jama'a mun fahimta? To Allah na aiko da manzanni ne ya zama sun kafa hujja akan mutane, li'alla ya kuna linnasi alallahi hujja ba'da rusul, don kar mutane su samu hujja akan Allah bayan zuwan manzannin. Sai aka aiko da manzanni saboda kar mutum ya je ya tashi a filin alkiyama ya ce Allah to ai da ka aiko manzo ni ai da na bi. Haka ne ko? Walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi, ay min qabli alquran. Idan da a ce mun halakar da su kafin saukar da alkur'ani ko kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda a ce za mu halakar da su mu azabtar da su, laqalu rabbana, da za su ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, Allah yaya baka aiko mana da manzo ba? Allah ai da ka aiko mana da manzo. To kaga inda ba a aiko da manzanni ba, da ba a aiko da manzo ba, kaga aida sun samu hujja da za su riƙe. Walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi, inda mun halakar da su da wata azaba kafin zuwan alkur'ani ko kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, laqalu rabbana, da sun ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, yaya Allah baka don me baka aiko da wani manzo gare mu ba? Fanattabi a ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nadhilla wa nakhza, kafin mu kaskanta mu walakanta. Allah ai da ka aiko mana da manzo. Allah sai ce to kowace al'umma an aika mata da manzo. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wajtanibu at-taghut.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce hakika mun aika manzo cikin kowace al'umma, kowace al'umma. Idan manzon ya zo ya je ma al'ummar, yakan ce ani ibudullaha, ku bauta ma Allah, wacce ta ne tagut, kaurace ma duk wani abin da ake bauta ba Allah. Ya kiraye su zuwa ga Allah, ya nesantar da su daga bautan wani koma bayan Allah, ya nesantar da su daga miyagun ɗabi'u da miyagun halaye. Allah ya samu dace.
Za mu tashi a farkon aya ta 7. Allah ya mana jagora.
Amin.
To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نصفت، وإذا الرسل أقتت. لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين.
Bayan rantsuwa da Allah ya yi da waɗannan ababa da muka karanta jiya, wal mursalati urfa, Allah ce ina rantsuwa da iskar da take kaɗawa. Fal'asifati asfa, ina rantsuwa da iska mai ƙarfi da take bugawa. Wannan shirati nashira, ina rantsuwa da iska da take ɗauko girgije ta zuba ruwa tsakanin mutane. Falfarikati farka, ina rantsuwa da mala'ikun da suke zuwa da wahayi don rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Falmulkiyati zikira, waɗanda suke sadar da wannan wahayi zuwa ga annabawa da manzanni, uzuran aw nudura. Kamar wani ne ya ce, Allah, me yasa kake wannan rantsuwar? Sai ce innama tu aduna lawaqi. Wannan shine jawabul qasam. Allah ya ce abin da ake alkawarta muku na tashin alkiyama, Allah ya ce zai afku, Allah ya ce zai tabbata. Allah sai da ya yi rantsuwa da waɗannan ababa. Allah yakan yi rantsuwa da duk abin da ya ga dama daga cikin halittunsa, amma halittu ba su da izinin rantsuwa da kowa sai Allah. Bayan Allah ya yi rantsuwa, jawabin rantsuwan Allah sai ce innama, iyaka, tu aduna, abin da ake alkawarta muku zai zo, za a yi tashin alkiyama, za a yi tashin alkiyama, lawaqi'un. Allah ce wallahi zai afku, zai afku, zai afku. Haka al'amarin alkiyama yake. Wato idan da mutum zai samu natsuwa, yana karanta alkur'ani da tadabburi, yana lura da saƙonnin da ayoyin da yake karantawa suke ɗauke da shi, ko ana karantas da shi, yana mai tattara hankalinsa akan abin da ake karantas da shi, duk lokacin da magana ya zo kan tashin alkiyama za ka ji zance ya canza. Haka kawai sai ka ji Ubangiji ya balle da rantsuwa. In ka nemi dalilin rantsuwar, sai ya ce maka wallahi da a yi tashin alkiyama. Allahu la ilaha illa huwa.
لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah shi kadai ne abin bauta da gaskiya, ba wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi, ai wallahi la yajma'annakum Allah ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku gaba ɗaya ya tara ku domin a tsayi da ku a ranar alkiyama, la raiba fihi. Allah ya ce wannan maganan ba kokonto a cikinta. Ku ji sai Allah ya ce wa man asdaqu minallahi haditha. Shin wa yafi Allah gaskiyar magana? Babu. Allah ya ce wallahi za a yi tashin alkiyama, za a yi tashin alkiyama. Galibi idan maganan alkiyama ya zo sai ka ji rantsuwa yana shigowa domin karkaraba ɗayan biyu da a yi tashin alkiyama. A can ma yadda ya jero a nan ya ce wa zariyati zarwa.
والذاريات ذروا.
Allah ya ce ina rantsuwa da iskar da take kada abubuwa kadawa.
فالحاملات وقرا.
Ina rantsuwa da giragizai wadda yake ɗaukar ruwa ya kai inda za a zubar da shi.
فالجاريات يسرا.
Ina rantsuwa da jiragen ruwa da suke gudana a cikin kogi da tekuna a hankali.
فالمقسمات أمرا.
Ina rantsuwa da mala'ikun da suke karkasa ababen da Allah ya yi musu izini su karkasa. Sai ce Innama
إنما توعدون لواقع.
Innama tu'aduna lasadiqa.
إنما توعدون لصادق.
Wa inna ad-dina lawaqi.
وإن الدين لواقع.
Kamar wani ne ya ce, Allah, me yasa kai wannan rantsuwa? Ya ce innama tu'aduna lasadiqi, wallahi abin da aka ce zai faru na tashin alkiyama, Allah ya ce gaskiya ne. Sai ce wa inna ad-dina lawaqi, a tsaida mutane a musu hisabi, a yi musu sakamako. Allah ya ce da ku gan shi a ƙasa. Allah ce da ku gan shi a ƙasa. Wata ranar haka duka muna haɗe a gaban Allah. Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu.
ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Allah ya ce wa yastanbi'unaka, suna neman labari abinka da ƙarin bayani, a haƙƙun hu, shin alkiyaman nan gaskiya ne? Kul, Allah ya ce ka ce musu i, ka ce musu i wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, innahu la haqqun, tashin alkiyama gaskiya ne, wa ma antum bi mu'jizin, ko kuma ba da ku gagare Allah ba. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ya ce za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, kafirai suna riya ba za a tada su ba, ba za a yi tashin alkiyama ba. Qul bala wa rabbi latub'athunna. Allah ya ce ka ce musu ina rantsuwa da Ubangiji na za a tada ku ranar alkiyama. Thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labarin duk abin da kuka aikata a duniya. Wa zalika ala Allah yasir, yin hakan abu ne mai sauƙi a gun Allah. A wani ko Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة، قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wa qala alladhina kafaru, Allah ya ce kafirai suka ce la ta'tina sa'a, alkiyama ba za ta zake mana ba, ba tashin alkiyama, ba tashin alkiyama. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, Allah ya ce ka ce musu ina rantsuwa da Ubangiji na alkiyama za ta zo muku. Jama'a kuna ji? Duk galibi inda ka ji maganar alkiyama sai ka ji Ubangiji yana sa rantsuwa a ciki. Ka gamsu za a yi tashin alkiyama, ko ka yadda za a yi tashin alkiyama ko baka yadda za a yi tashin alkiyama ba, wallahi za a yi tashin alkiyama. Duk daren dadewa da a yi tashin alkiyama. Allah ce innama tu aduna lawaqi, abin da ake alkawarta muku ku gyara, ku gyara, ku gyara. Akwai aljanna, ku gyara. Akwai wuta, ku gyara. Akwai hisabi, ku gyara. Allah ya ce wannan maganan ba da ku ganta a ƙasa, da ku ganta a ƙasa. Innama tu'aduna lawaqi, wannan abin da ake ba ku labari zai tabbata. Allah ya ce zai zo ya tabbata, zai zo ya tabbata. Shi yasa wurare da yawa a cikin Alkur'ani sai kaga Allah na jan hankalin bayi, kar ka sake, kar ka sake ta ɓaci. Ɓacin shine kar ka sake a cin maka baka ɗauki miƙati ba. Kar ka sake a cin maka baka ɗauki miƙati ba. Kar ka sake a cin maka baka ɗauki hanya ba. Jama'a mun fahimta? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi.
الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Allah Sai ya ce wakshaw yawman, ku ji tsoron wata ini. Wace ini ce Allah ya ce? La yajzi walidun an waladi. A ranar ɗa mahaifi ba zai iya kulla ma ɗan da ya haifa komai ba. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Abinda aka haifa, Allah ce shi ma ba zai iya kulla wa mahaifinsa komai ba. Inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce fa alƙawarin Allah gaskiya ne. Duk daren dadewa, Allah ya ce za ku ga wannan rana. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ba mu ba kenan, ittaqu rabbakum. Allah ya ce ku ji tsoron Ubangiji, ku bi dokokin Allah. Wakshaw yawman, ku ji tsoron wani ini. Wani ini ne Allah ya ce? La yajzi walidun an waladihi, mahaifi bai iya amfanar da abin da ya haifa komai. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, abin da aka haifan ba zai iya amfanar da wadda suka haife shi da komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala tagurrannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Allah ce kar ku bar mai rudi ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. Jama'a muna ji? A wani ku sai ya ce wala taziru waziratun wizra ukura wa in tad'u muthqalatun
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى.
إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة.
إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة.
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه.
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Wala taziru waziratun wizra ukura. Allah ya ce wata rai in an tada alkiyama ba za ta ɗauki laifin wata rai ba, ba mai rage maka hanya. Yadda ka gankan nan, duk yawan da za a taru a filin alkiyama ba mai taimakonka. Taruwar kuma tun daga na farko da a tada kowa har zuwa na ƙarshe. Ka san taro ya yi taro. Tun daga na farko har zuwa na ƙarshe za a haɗa. Qul innal awwalina wal akhirin.
إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Allah ya ce ka gaya musu tun daga na farko har na ƙarshe, jaririn da daga aihuwarsa ba da a sake aihuwa ba sai tashin alkiyama. Allah ce shi ma za a tada shi. Lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum, duka za a hada su rana da aka yanke sananne wadda za a yi wannan taron a cikinsa. Allah ya ce duka da a hada. Taro ya yi taro. Taro ya yi taro. Kowa na nan, kowa na nan. Wala taziru waziratun wizra ukura. Allah ya ce wata rai ba za ta ɗauka ma wata rai laifinta ba. Wa in tadau muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Allah ya ce inda wata rai da ta nauyayu da laifuffuka, sabon Allah ya mata yawa, kayan ya mata yawa, za ta yi roƙo ila himliha, a taimaka a ɗauka mata wani, la yuhmal minhu shay'un, ba mai ɗauka mata laifinta, walau kana za qurba. Allah ce ko ƴan uwa ne na jini. Ba uban da zai ɗauki kayan ɗansa. Idan da za a yi awu maɗa ya bayyana a wajen awun ɗan ɗan wuta ne, ubansa ko uwarsa ba za su zo su ce a rage wani abu a ba mu ba. Idan da za a yi hisabi maɗa, abin da ya rage bai fi ɗigo 2 ya kai labari ba, ubansa ko uwarsa ba za ta ce bari in ba da ɗigo 2n ya tsira ba. Masifa ta yi masifa. Masifa ta yi masifa. La yuhmal minhu shay'un, ba wadda zai ɗauka wa mutum wani abu na laifuffukansa. Ku ji sai Allah ya ce innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaib. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana gargaɗin, Kana jan kunnen wadda yake tsoron Allah ne a zuciyarsa tsakanin shi da Allah. Sai Allah ya ce wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Wadda ya tsarkake kansa, Allah ya ce ya tsarkake ne makansa. Idan wani ya ce ka zo ku tafi bayan gari, ka ce ba za ka je ba, Allah ce da ka ƙi zuwan ka kyautata ma kanka. Shi da ya tafi, Allah ce ya ɗauko wa kansa. Idan ka ji mutum na ashar, Allah ya ce yana ashar ne ma kansa. Yanzu ka yi ashar a rubuta mun a littafi na? Ba zai yi ba. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Duk wanda ya tsarkaka, ya gyara kansa, ya gyara halayensa, ya gyara imaninsa, ya gyara aqidarsa, fa inna ma yatazakka li nafsi, wa kansa ya gyarawa, wa ila Allahi al-masir. Allah ce makoma tana wajen Allah. A wani ku Allah sai ce yawma yafirru al-mar'u min akihi.
يوم يفر المرء من أخيه.
Yawma yafirru al-mar'u min akihi, ranar da mutum yake gudun dan uwansa, wansa ko kaninsa, uwa ɗaya uba ɗaya.
وأمه وأبيه.
Wa ummihi wa abihi, zai guji uwarsa, zai guji ubansa.
وصاحبته وبنيه.
Wa sahibatihi wa banihi, zai guji matarsa, zai guji 'ya'yansa.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Kamar wani ne ya ce Allah, wannan wace irin fitina ce? Allah ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi, domin kowane ɗaya daga cikin su abin da ya sha kansa ya dame shi. Wutar sama bai kashe ba, balle je kashe wutar wani. Jama'a, duk waɗannan ayoyi ne na Alƙur'ani. Waɗannan abubuwa ba labarin jarida ba ne,